Ga dukkanin wani wanda yake alaƙa ta hacking ɗin account na mutane, ya fi yin amfani da wannan hanya guda biyu da za mu kawo muku ita. Ok, to kai tsaye mu je ga hanya ta farko. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin channel ɗin mu ta Jabeery TV. Ok, ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda kuka gani a rubuce a wato ainihin sunan bidiyon shine yanda ake hacking a account na Facebook. Ok, to domin ganin yanda za ka yi shine kai tsaye mu shiga zuwa cikin bidiyon. To amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon, idan wannan shine farkon zuwan naka, kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa. Ta haka ne za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Ok, to kai tsaye bara ma na jira ka kawai ka danna. Da kyau mutumi na, godiya nake da danna mana subscribe da kai a Jabeery TV. Da haka yanzu zaka dinga samun dukkanin bidiyo da muke ɗora. Ok, to kai tsaye mu shiga zuwa cikin bidiyon. Ok, barkanmu da shigowa zuwa cikin bidiyon. Kamar yadda kuka sani, duba da na zuwa wannan lokaci, mutane da yawa sukan yi magana kan cewa an yi musu hacking na account na Facebook. Ok, to kai tsaye akwai hanyoyi da yawa da ake bi wajen yin mutum hacking a wato account ɗinsa na Facebook. Kamar misali, akwai hanyoyi da yawa da suke bi wajen su ga sun ƙwace ma account, ta yadda zaka ga kai tsaye ka shiga cikin account ɗinka na Facebook, to amma kuma za ka ga ya ƙi amfani sakamakon sun yi hacking ɗinsa. Wani kuma za ka ga yana amfani ne da Facebook domin yana tallata hajarsa, misali ta fuskar tallata kayayyakin cinikayyarsa domin samun kwastomomi ko kuma mutane da za su dinga bibiyarsa a tsarinsa. Wani kuma za ka ga yana yin dukkanin abubuwansa ne domin sada zumunci da dai sauransu. To amma rana guda za ka ga mutum ya tara friend da yawa, dubunnai friend da yawa, amma kuma lokaci guda masu hacking za ka ga sun yi hacking ɗin account ɗinsa, kaga ya kasa amfani da account ɗin. Ok, kamar yadda na faɗa muku, akwai hanyoyi da yawa da suka amfani da ita. To amma za mu ɗauki hanyoyi guda biyu waɗanda sun fi amfani da ita wajen samun damar yin hacking a mutum. Sakamakon ta fi musu sauƙi ga dukkanin wani wanda yake alaƙa ta hacking ɗin account na mutane, ya fi yin amfani da wannan hanya guda biyu da za mu kawo muku ita. Ok, to kai tsaye mu je ga hanya ta farko. Ok, hanya ta farko ita ce, misali za ka ga kana chatting a account ɗinka na Facebook. To a yayin da suka samu nasara suka yi hacking ɗin account ɗin mutum na Facebook, to za su duba za su ga da mutum nawa ya fi chatting. To duk mutumin da ya ga suka ga sun fi chatting da shi, misali ina da aboki wanda muka fi yawan magana da shi, wanda a kullum misali mukan iya yin chatting da shi a rana sau kaza kaza. To kai tsaye sai su ɗauki wannan sai su ma magana a matsayin kai za ka ga a matsayin wancan ne, saboda ba su canza hoto ba, ba su canza suna ba. To kai tsaye za ka yi tunanin wancan ne, sai su ce ma ka tura musu nambar ka. Ok, a yayin da ka tura musu, kai tsaye za ka ga sun ce ma to ka duba, za ka ga an tura ma message, an turo ma wasu lambobi guda shida. Kai tsaye ka turo mana su yanzu. To kai tsaye kuma kana duba message ɗinka a lokacin, za ka ga an turo ma lambobin guda shida. Misali, to kai tsaye kana tura musu waɗannan lambobi, to daga baya wallahi kana shiga sai dai ka ga sun yi hacking ɗin account ɗinka. Saboda dalilin da yasa suke irin haka, a yayin da aka yi ƙoƙarin yin hacking, dole za a buƙaci ka sa lambar waya. To sakamakon sun tambaye ka, ka ba su wannan lambar. To idan suka sa forget password, shine za a tura wannan lambobi guda shidan ta lambar da aka sa a wannan wajen da za a shiga account ɗin. To kana tura musu waɗannan lambobin, kai tsaye ka ba su dama su shiga account ɗinka. To kai tsaye za ka ga kana tura musu waɗannan lambobi sun yi ma hacking ɗinsa. Mafita a nan wajen shine dukkanin wanda ya ce ka tura masa lamba, to idan ka san shi, a yayin da ka ji ya faɗa ma wannan magana, to kai tsaye ba asalin mai account ɗin ba ne. Sakamakon idan sun hacking ɗin account ɗin mutum, ba za su canza suna ba. Za su bi ta wannan hanyar ne, sun ga cewa eh, ai kuna chatting da shi, ka yarda da shi, kuma za ka iya tura masa abin da suka tambaye ka. Daga cikin message ɗin da suke turowa shine misalin sa kamar haka. Kai tsaye za su tura ma wannan. To a yayin da ka tura musu lambobin naka, kai tsaye za ka kuma sun turo ma wannan message ɗin kamar haka. To kai tsaye dukkanin bayanansu za ka ga suna yi ne da Turanci. To amma kuma dukkanin mai hacking za ka ga yana da hanyoyi da yawa. Kai tsaye za su iya samun wanda ya iya Hausa ma su yi ma magana da Hausa. Ka yi tunanin ɗan uwanka ne Bahaushe, ai ba zai cuce ka ba. A'a, abin ba haka yake ba. Kai tsaye akwai hanyar da suke amfani da ita wajen su ƙwace account ɗin mutum. Ok, to daga nan kuma sai hanya ta biyu wanda suka iya amfani da ita, ita ma tana da sauƙi wajen ƙwacewa mutum account. Ok, hanya ta biyu ita ce sukan yi amfani da link wanda da zarar sun tura ma shi, kana yin clicking a kansa da niyyar zaka buɗe ka ga menene a ciki.
To kai tsaye za su samu damar da za su samu bayanai akan lambar ka da dukkanin wani account ɗinka. Misali, kana cikin chatting da mutum a Facebook, kai tsaye sai ga ya turo ma link, ka rasa link ɗin ma wani irin kala ne. Kai tsaye kana shiga da jini ka cewa za ka ga menene a ciki, to wallahi daga nan kuma za su samu dama sai wato ainihin gane dukkanin wani bayanai da ya danganci account ɗinka na Facebook. Daga nan kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba za ka ga sun ƙwace ma account ɗinka. To kaga kenan ba kowane link ne za a tura mana shi kai tsaye ba tare da mun bincika ba za mu shiga zuwa cikinsa. Misali, akwai link da za ka ga an tura ma ya danganci alaƙa ta YouTube. To idan ya shafi YouTube, za ka ga dole a cikin link ɗin sai ka ga gurin da aka rubuta YouTube a ciki. To kaga wannan za ka iya shigarsa ba tare da matsala ba. To amma shi ɗin ma dai ka fara yin kafa kafa, kuma ka fara lura da wanda ya tura ma wannan message ɗin. Misali, kamar mu yanzu da muke harka ta YouTube, to idan ka ga ya shafi alaƙa ta irin mu misali, ko kuma wani da ka san channel ɗinsa a YouTube, to kaga za ka iya shiga ba tare da matsala ba. To don haka kai tsaye wannan su ne hanyoyi guda biyu da suka fi amfani da ita, saboda ta fi musu sauƙi wajen ƙwace account ɗin mutum ta Facebook. Kamar yadda na faɗa a farko shine za su tura ma link, za su tambaye ka ka tura musu lambar ka. A yayin da ka tura musu, za su ce ka tura musu lambobi guda shida da aka tura ma a daidai lokacin. To da yayin da ka tura musu wannan lambobi, kai tsaye za su ƙwace ma account ɗinka. To ko kuma su tura ma link, da zarar ka shiga za su samu damar ganin bayananka kai tsaye. Ta haka za su yi amfani wajen ƙwace ma account ɗinka na Facebook. Don haka kada mutum ya taɓa turo ma, ya taɓa tambayar ka tura masa namba. A yayin da ka tura masa lambar kuma ka gaji ya ce ma ka tura masa wato ainihin lambobi guda shida da aka turo masu yanzu, ko da wasa kada ga yadda ka tura. Misali, idan ka ga sunan da ake amfani da shi wajen ma wannan tambayoyin, misali ka san mutumin, to kai tsaye kada ka yi gaggawar tura wannan lambar taka ma kai tsaye. Ka fara kiransa tukunna. A misali, idan kana da lambar sa, ka ce kai ne muke chatting da kai yanzu, ka buƙaci in tura ma namba ta kaza kaza. In ya ce ma eh, to kai tsaye sai ka tura masa, baka da matsala. Kamar yadda na faɗa muku, idan suka yi hacking ɗin mutum, sukan duba mutumin da suka fi chatting da shi. To kai tsaye sai su yi masa magana a matsayin kai zaka ga wancan ne, to amma kuma gaskiya ba shi ba ne, sakamakon sun ƙwace account ɗin. Na haka kai tsaye sai ka lura sosai. Wanda shine ƙarshen bidiyon namu. Kada ku manta ku danna mana alama ta subscribe, sannan idan bidiyon ya burge ku, ku danna masa wannan kalma ta like, domin yana ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku waɗansu bidiyoyin. Kuma mu za mu ci gaba da kawo muku abubuwa domin mu sanar da ku a yayin da wata matsala ta shigo da za ta cutar da al'umma ko kuma na ci gaba da ya shafi technology. Kai tsaye za mu sanar da ku a cikin wannan channel tamu ta Jabiri TV. Kada ku manta ku yi sharing a sauran 'yan uwa domin su ma su amfana, kada wannan matsala ta shafi da su. Ok, muna godiya.